Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka.
A ƙasar Burundi, Amurka ta dakatar da shirin tsaro a duk faɗin ƙasar saboda rashin sahihancin zaɓe 'yan majalisu da aka gudanar. A ƙasar Benin da Angola, a lokacin ziyararsa shugaban Faransa Francois Hollande ya yi kira ga shugabannin Afirka da su mutunta wa'adin mulkinsu ko kuma su fuskanci bore. Can Liberia, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran gudanar da gwaje-gwaje da kwaf-kwaf domin ɗaƙile ɓullowar cuta a ƙasashen da ta shafa. A ƙasar Tunisia, masu yuyayen mutuwar mutane 38 da aka kashe a wajen shaƙatawa da ke bakin gabar teku Tunisia a harin masu jihadi na farko da ƙasar ta gani. Afirka ta Tsakiya, rikici ya ci gaba da daidaita mutane yayin da yake koma janyo cikas ga yunƙurin tallafa mutane fiye da 400,000.
A labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.